Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani shiri namu na Mu Tattauna. To yau a cikin shirin za mu kawo muku wani bidiyo ne inda wa'yansu malamai suka yi ainihin wani bayani ko wa'azi ko tunasarwa ko jawo hankali a gurin wani ɗaurin aure. Allah sa na ziyarci wani ɗaurin aure. To da na ji sun fara bayani, sai na ce wannan abu bai kamata ni in ji shi ne kaɗai a wurin ba, bari kawo mana guziri mu ji irin bayani da suka yi. Akwai Malama Khadija, akwai Malama Aisha Musa Umar, sannan kuma akwai Malam Suleiman, in ban mata sunansa ba. Duka sun jawo hankali ne akan abin da aka tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce, "Ya Rasulullah, menene fika?" Ya ce aure. Ni ma fa a bakin malamai nake ji, shi ne na isar. To na je walimar aure ne. Gaskiya, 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 kowane ɓangare akwai gyara a cikin al'amuran. Mukan takaita soyayya na zamantakewa na aure, sai dai mu kalla a fim ko na Indiya ko na Amerika da dai makamantansu. To amma kuma da menene, bari mu fara zuwa ga Malama Aisha mu ji me take cewa dangane da ainihin abin da ya shafi mata da kuma irin soyayyar da ya kamata su yi a gidajen mazajensu.
Tsoron Allah, maza ku ji tsoron Allah, ku kula da matayenku. Soyayya da kulawa shine mace take so a wurin ɗa namiji. Na ce ina namiji ya bar soyayyar tashi, wanda da zaki ga lokacin da ake taɗi, namiji idan ya gaya ma mace kalma, wallahi duk abin da take sai kaga in ta tuna sai ta yi dariya, sai ta ji wani irin shauki. Mama ta tambaye ta, "Wance, kina dariya kamar mahaukaciya, me ya baki dariya?" Ta ce, "Mama, babu komi, wani dariya ku gaban kunu." Ba za ta iya gaya ma mahaifiyarta ba, saboda wato kalma ce mai ratsa zuciya, mai girgiza zuciya. Amma ana yin auren sai ka nemi wannan ka rasa. Maza, ku ji tausayi mu. Mata muna da rauni, muna son soyayya, muna son kulawa. Dan Allah maza, ku kula da mu, ku nuna mana soyayya. Ku kaɗai aka ce mu zauna da ku, amma ku Allah subhanahu wataala ya ba ku dama ku auri mace ɗaya har guda huɗu, amma mu ku kaɗai aka ce ku yi mana abin da za mu ji daɗi, ku yi mana abin da ba za mu yi tunanin ku sake mu mu je mu auri wasu ba. Domin da yawa daga cikin mata, wallahi tallahi, in suka ga wata suna tunanin su ba su samun wannan, ina ma a ce mijina ya sake ni in je in samu kulawa a irin in samu irin wannan mijin da wacce ta samu. Ka cire ma matarka wannan tunanin. Ki samu yanci na jin daɗi ba, ki samu freedom a cikin gidan mijinki, ki rayuwa ta jin daɗi. Mata, hankalin ya dawo jikinmu. Wallahi mu daina duba kuɗi. Ki auri mijin da lalle zai nuna maki soyayya, zai nuna miki kulawa. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne suke tasiri a zamantakewar aure, ba kuɗi ba. Ai kuɗi mai ƙarewa ne, kuɗi zai zo ya ƙare. In dan shi kika aure shi, to ki aure shi saboda yana da kula. Shine wannan. Mata, kar mu bari talaucin nan ya mana guda biyu. Har in a ce kina samun soyayya, kina samun kulawa a wurin mijinki, za ma ki manta da wata matsala da take tattara a gidan miji. To don haka mata mu kiyaye. Sannan zan yi ƙarin bayani akan maganar da malam ya magana, yake cewa akwai kallo irin na soyayya. Da yawa daga cikin matan Hausa Fulani, soyayyar ma mun aje ta a waje, sai muke ganin cewa ai in nuna ma miji soyayya, ai ina ganin kamar cewa ina jin kunya. Har shi yasa mu matan Hausawa muka kyala abin. Amma yau da za ki ji labari a ce mijinki zai auri Ibra ko zai auri Bayarabiya ko wata kabila can daban, sai dai ki bi ki daga hankalinki. To ita ba mace bace Ibra? Ke ba mace bace? Ba za ki iya yin abin da za ta iya ba? Akwai wata wanda ni na santa, abin ya faru da ita, ta kira ni a waya ta ce, "Malama, mijina zai yi aure." Tana kuka. Na ce, "To sai me dan zai yi aure?" Ta ce, "Malama, baki san wanda zai aura ba Ibra." Na ce, In zai auri Ibra, me ne ya faru?" Ta ce, Ai sun iya riƙe miji." Na ce, "To ki zauna ke, tunda ke ce kika rako mata duniya, ki zauna ke baki iya riƙe miji ba." Wai tana jin tsoro, wai ke har ke a matsayin ki na mace kina tsoron wata ƴar uwarki mace ta shigo? Wallahi taɓewa ne. Ni a har kullum, kar ku ce ina cika baki, kila saboda babu da kishiyar ne. Macen da ta kai mace, babu wata mace da za ta firgita ka in kin amsa sunan ki na mace.
Masu kallon mu, kun ji Malama Aisha. To ba zan yi fashin baki akan komai ba domin magananta baya buƙatar li'irabi. Bar mu je kuma gurin aminiyar tata Malama Khadija.
Allah sallallahu alaihi wasallam, hudubar da ya ma maza na ƙarshe, ya ce na bar muku mata, ya ce ku kula da su saboda suna da rauni. Sannan kuma mata sai ce musu tasaddaqna fa inna aktharukunna hatabu jahannam. Ya ce ku yawaita yawan sadaka saboda mafi yawancin mata makamashin jahannama ne. Faqamat imra'atun minan nisa, wata mata daga cikin mata ta miƙe ta ce limadha ya Rasulullah, saboda me ya manzan Allah? Ya ce li anna kunna tukthirunna la'na wa takfurna al'ashira, saboda kuna yawaita tsinuwa, kuna raina miji, kuna raina duk wata halitta na ɗa namiji, kuka raina aljihunsa, ku raina duk wata kyauta da zai muku. Shi ke hana mu yin kwalliya, shi ke hana mu tafiya guragu a gabanku, shi ke hana mu Safa da Marwa, shi ke hana mu aikin hajji, shi ke hana mu nuna muku Manchester da Arsenal. Ke mace, Allah ya baki daraja, akwai supporter da defender a jikinki, akwai Manchester da Arsenal, akwai Irquins and Inquins. Wa'annan matakan guda shidda in kika riƙe su, kin gama da namiji. Kin san yadda ake yayyafa ma soyayya ruwa idan ta suma? Kin san da ake yayyafa mata turare ta yi kanshi? Albishirinki yar uwa, ke fa fulawa ce. Lokacin da zaki yayyafa ma kanki ruwa, a lokacin zaki fesa kanshi. Idan kika mai da kanki kendir, zaki haska al'umma ne ki kona kanki.
Wallahi yanda kuka yadda da talaucin gidan iyayenku, wallahi ba ku yadda da talaucin gida mazajenku ba. Yanda kuka yadda da talaucin gidan iyayenku, ba ku yadda da talaucin gidan mazajenku ba. Yanda kuka yadda da talaucin gidan iyayenku, ba ku yadda da talaucin gidan mazajenku ba. Wannan kuskure ne. Kuma ki sani cewa lallai mijinki ya fi mahaifinki a musulunce kenan, in dai ke musulman ne kuma kina da imani. Lallai mijinki ya fi mahaifinki. Kowa yana da iko. Misali, yanzu za ki iya cewa zan je gidanmu, inda imani ya ce ba za ki je ba, sai ki haƙura. Kai, akwai kalmomi, akwai maganganun da in na rinka faɗi mana daga Annabi, wallahi tallahi sai mun abin nan. Kamar yanzu ɗau kalmar sa turare. Manzo Allah ya ce duk wadda ta balaga, duk wadda ta balaga a cikin ku, in za ta fito daga gidansu sai ta fesa turare ta fito, kai da ka ji ƙanshin, manzo Allah ya ce ka ce, ya ce la'anar, manzo Allah ya ce ka tsine mata, ka ce Allah ya tsine muku. Ya ce in ma baka tsine mata ba, domin lallai ita tsinanniya ce.
Amma mai sukus kajin da malam ya jawo hankali dangane da wannan batutuka da kuma ainihin rayuwa. To muna fata ababen da muka ji daga bakin wannan malamai za mu yi ƙoƙari mu yi amfani da su gurin ɗabbaƙa su a gidajenmu. Da fata dukkan mu ɓangare guda biyun, da mazan da matan, Allah ya ba mu ikon gyarawa, domin malamai sun ce idan kana so ka zauna lafiya, to ka kwaikwayi gidan mafificin halitta, shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A madadin Suleiman Mai Sukus, Salisu Umar nake cewa cigaba da kallon Salinga TV, ana subscribe din channels ɗinmu, ana sharing din videos ɗinmu, ana commenting. Mun gode.